Duk lokacin da abinci ya tsananin tsada, to sai ya zama al'umma ba su da kuɗin da za su iya siye, ballantana su ci. Da haka sai mutum ya wayi gari abinda a da zai iya siyan abincin kwana 2 a gidansa, to ya wayi gari zai sai abincin lokaci ɗaya ne kawai. Abinda da zai iya siyan abincin mako ko mako 2, ko kuma a'a, abinda zai iya siyan abincin wata guda, an wayi gari ba zai iya siyan masa abincin mako ɗaya ba. Da haka sauran kwanaki zai kasance cikin yunwa da galabaita. Zai fita ne in ya samu ya ci, in bai samu ba hakanan zai haƙura ya dawo yana dafa ciki. To irin wannan yunwa idan ta sauka, wajibi ne ga shugabanni su yi nazari, su duba su gani me ya kawo wannan, kuma wani hanya za a bi a fita daga cikin irin wannan halin. Domin in an bar al'umma a cikin irin wannan hali, zai kai su zuwa ga wani yanayi wanda yake mummuna,